Idan kuna so ku tabbatar cewa ba a so ɗan talaka ya sami ilimi ya fito daga cikin talauci, to ku zo wannan cibiya ta Aliko Dangote na koyar da ƙananan sana'o'in hannu. Wannan ita ce cibiya mafi girma a duk faɗin yammacin Afirka na koyawa 'ya'yan talakawa sana'o'in hannu a Kano, amma an rufe ta. Da malamanta da masu gadi da direbobi da masu goge-goge, wasu wata 8, wata 9, wasu har kusan shekara ɗaya ba a biya su albashi ba. An yi watsi da su sai ka ce 'ya'yan karnuka. Bari mu fara shiga ɗakin koyar da yadda ake haɗa kwamfuta ɗin baki ɗayanta, ba ma amfani da ita ba, a haɗa ta da gyara ta. Waɗannan su ne na'urori da ake amfani da su wajen gina circuit da gwada shi. Circuit na su motherboard, kalli duk komai ya yi ƙura. Wannan injin ɗin da shi ne ake printing ɗin circuit ɗin a jiki. Shi circuit ɗin motherboard ɗin a jikin wannan injin ɗin shi ake haɗa shi, sannan a nan ake dafa shi ko a soya shi bayan an gama. Wannan microwave ne na zamani mai masifar tsada. Wannan injin ɗin shi kuma da shi ake wanke circuit motherboard ɗin bayan an gama haɗa shi. Duk ga su nan an bar su duk sun yi ƙura. Gashi nan waɗannan kayan soldering machine ne idan aka gama haɗa circuit, yadda za a haɗa kwamfuta ta aiki irin namu na zamani wanda kuke ganin su yau da kullum. Wannan shi kuma ɗakin daban ne, shi kuma a nan ake koyar da yadda ake graphics na kwamfuta, kamar wannan kalandar duk a cikin nan wajen aka haɗa. Gashi za ku ga an rubuta Aliko Dangote Ultra Modern Skills. A wannan ɗakin a nan aka haɗa wannan, har wannan littafin ga kayan printer nan duk an basu sun yi ƙura. Shi kuma wannan ɗakin a nan kayan plumbing suke, wato plumbing aikin gyaran ruwa da aikin haɗawa gida ruwa. Gashi nan duk kayan aikin sun yi ƙura. Waɗannan na'urori ne da aka kashe kuɗaɗe masu yawa aka siyo su daga ƙasashen waje aka kawo su. A yi wa 'ya'yan talakawa ilimi su koyi yadda ake aiki na zamani, yadda ba sai baƙi daga can wani waje suna shigowa suna zuwa suna yi mana ba. Kuma an zuba kuɗaɗe masu yawa, amma gashi nan an rufe wajen, gwamnati ta rufe wajen, an rushe board ɗin da yake tafiyar da wajen. Saboda haka su wajen kansu ma ba za su iya ɗiban ɗalibai ba, ba za a iya barin kowa ya zo ya koyar ba. Ga malamai an ƙi a biya su kuɗi, an ƙi a biya su haƙƙinsu wata 7, wata 8, su ba a sallame su ba, su ba su san halin da suke ciki ba, ga haƙƙinsu, ga wahala da suka yi. Alhali kuma ɗaliban da suka yaye daga nan wasu yanzu haka sun zama miliyoniyoyi, duk wajen an ban shi yayi ƙura, sun zama masu kuɗi, suna can suna sana'o'insu iri-iri. Wannan shi kuma harkar renewable energy ne, wato harkokin su solar ɗin nan. Anan ake gyaran su solar, ake ma koyar da yadda ake haɗa shi panel ɗin ma da kansa, ba sai an je China an je an siyo ba. Waɗannan ga su nan duk irin kayan na'urori ne kamar su heater da AC waɗanda suke amfani da solar. A jikin wannan allon duk anan ake koya musu. Waɗannan duk kayan aiki ne na koya wa ɗalibai project project daban-daban na harkar renewable energy da circuit board. Ɗalibai da yawa ɗaruruwansu sun zo nan wajen an koya musu, sun kammala, sun fita, yanzu sun je wasu suna sana'o'i, wasu sun buɗe kamfanoni, wasu ma ba kawai a Najeriya kaɗai ba, har Nijar da Chad da Ghana suna zuwa suna amfani da ilimin da suka samu a wannan waje. Amma malaman a halin yanzu an ma ƙi a biya su albashinsu, suna zaune waje duk yayi ƙura, an ƙi a ƙura saboda me? Saboda an rushe board ɗin wajen baki ɗaya, an tsaye da aikin wajen, an ƙi a biya kuɗi. Nan kuma harka ce ake yi ta leather, wato fata. Waɗannan kekuna ne da ake amfani da su na aikin fata da ake koyar da yadda ake takalma da jakunkuna da duk wani abu da za a iya yin sa da fata. Gashi nan waɗannan duk abin da kuka gani ɗalibai ne waɗanda suka zo nan aka koya musu suka yi. Gashi nan abubuwa da an bar su a cikin mawuyacin hali, waje duk yayi ƙura. Mu wai me yake damu ne baƙar fata? Me yasa har yau har gobe ba mu san darajar kanmu ba? Waje mai daraja irin wannan da kaya da masu koyarwa malamai, a ce ya kai da har tsuntsaye ne za su ringa shigowa, su sun ma fahimci darajar wajen fiye da mu bil adama, sai ka ce ba ƙwaƙwalwa ce da mu a cikin kanmu ba. Gashi nan wannan tantabara ce ko hasbiya ko ma me ake ce mata dai, ta shigo yanzu, ta zo tunda bil adama ba amfani yake da wajen ba ko bai san darajar wajen ba. Eh, ta shigo yanzu, ta zo ta zauna ta tare. Nan kuma ga kaya nan na biliyoyi na nerori wanda aka cika a waje. Kuma haɗin gwiwa ne aka yi da gwamnatin jihar Kano da Aliko Dangote da kuma ƙananan hukumomi akan duk ɗalibin da aka kawo kowa zai ba da nasa kasan.
Na kuɗin wannan ɗalibi domin a zo a koya masa ya shiga amfanin al'umma. Amma lokacin da ƙaramar hukuma suka kawo nasa, Aliko Dangote ya kawo nashi, gwamnatin jiha ita kuma ta ce ba za ta iya ba, ta yi shiru. To tun lokacin rugujewa wannan waje ya fara. Nan wajen shine ake koyar da harkokin catering, wato mata kenan, inda ake koya musu yadda ake kula da gida ko ake tsara cikin gida. Kun ga abubuwa irin na girki ne, abubuwa na labule, abubuwa na wanke-wanke da tsare-tsaren girki, kai har ma da waje irin da ake koyar da gyaran gado da gyaran ɗakin hotel. Gashi nan duk an samar da shi. Amma wai a ce an rufe wannan wajen, an yi shiru, an yi watsi da shi, ba ma rufe shi aka yi ba, kawai an banzatar da shi ne saboda tsabar baƙan fata bai san daraja abu na kuɗi ba. Nan metal machine workshop ne, a nan aikin ƙarfe ake. Waje ne da aka tanada saboda ayyuka na kayan ƙarfe. Su ma an zuba injinoni daban-daban iri-iri waɗanda za a koya wa samari da 'ya'yan talakawa yadda ake aikin ƙarfe. Wani yana nan burinsa ya samu kuɗi, ya samu irin wannan injin guda ɗaya domin ya kama sana'a, ya ringa samun naira da kobo. Ga su nan injinan ne sun fi nawa, an zo an zube su a nan wajen. Kuma wai a ce gwamnatin jiha ta kasa ba da nata gudunmuwa da ta kai ta kawo ma ta rushe kwamitin gudanarwa na wannan waje, yadda abubuwa da suka yi kura. To gaskiya wannan ba wai kawai abin kunya ba ne ga mutanen jihar Kano ko arewacin Najeriya, wannan abin kunya ne ga baƙar fata. Na electrical installation ne yadda ake koyar da yadda ake haɗa wuta da abubuwa na wuta a jikin gida, ana ake koya 'ya'yan talakawa. Wancan abin shi yake control ɗin wannan moto ɗin. Sannan kuma gashi nan wannan waje ne da aka samar domin a koya ɗalibai wiring. Wannan duk ɗalibai ne da kuka gani suka yi. Ɗaliban da suka zo nan aka koyar da su duk su ne suka yi wannan a wajen practical ɗinsu. Gashi nan waje ne daban-daban, a saka wannan group a nan, a saka wannan group a can. Suna ina ɗaliban nan? Duk sun kammala, sun tafi, sun je sun kama sana'o'i. Nan wajen gyaran kayan wuta ne, irin su fanka, talabijin da sauran abubuwa, na'urori masu amfani da wuta, masu amfani da circuit board. Duk ga su nan su ma waje duk an bar shi ya yi ƙura. Wannan project ɗin da ɗalibai suka yi, rana na juyawa, shi ma panel ɗin yana juyawa yana bin ranar. Haɗin gwiwa aka samu tsakanin ɗalibai. Wannan kuma ɓangare ne na yadda ake koyar da gyaran gashi da kuma sa jikin mace ya kyau. Ga wajen wankin gashi can, wancan wajen massage ne, wajen tausa kenan. Nan kuma wajen gyaran farce ne da duk irin waɗannan abubuwa na ƙyale-ƙyale da ake wa mata. Kun ga wannan injin abin farce ne, gashi nan shi ma yayi ƙura. Duk an bar su an watsar da su. Wannan shi ma gashi abin busar da gashi ne da mata suke amfani da shi bayan an wanke musu gashi. Sannan kuma duk ajin da ka shiga, in ka duba akan allo, zaka ga gashi nan malamai sun koyar, zaka ga duk yadda ake bayani. Nan kuma dressmaking and fashion, wato inda ake su abayoyin nan da ake zuwa ake sayan yan Turkey 140,000, 150,000. Gashi nan mu ma mutanen mu za mu iya a nan wajen, har ma mu ringa fitar da shi waje, ana zuwa ana sai da shi a wasu ƙasashen na kuɗaɗe masu yawa, ba sai dai mu je mu siyo na wasu ƙasashen ba. Ga takalma, duk mutanen mu za su iya waɗannan abubuwa. Amma a ce waje kamar wannan an ƙi a biya malaman da suke koyarwa, wanda har ɗaliban suna can waje suna koyarwa, an ƙi a biya su, an ƙi a biya su kuɗin su. Sannan kuma an zo ma an watsi da wajen. Wannan injinan kowane guda ɗaya miliyoyin nairori ne. Gashi nan masu ɗinki suna mafarkin burin su ga sun same shi saboda ya ringa musu irin wannan design design. Amma an zo an yi banza da su, an yi banza da su saboda ba a san darajar baƙar fata ba, saboda darajar baƙin fata shi bai san darajar kansa ba kwata-kwata. Duk ci gaban da yake gani a ƙasashen waje yana so, yana mafarki, yana ƙuzu, yana buri, amma ga damar ta zo masa, ya ɗauka ya amfani da shi, ya ɗauka ya bunƙasa kansa, ya bunƙasa tattalin arzikinsa. Da yanzu Kano wallahi ba kawai arewacin Najeriya, Najeriya baki ɗaya sai an zama kamar babu kamar ta, saboda in ta dinga yayi ɗalibai masu irin waɗannan ayyukan a Kano, duk za a ringa haɗa waɗannan abubuwa. Amma ina, an yi banza da shi. Wai a ce wai an ma ruguje waɗanda ke tafiyar da wajen. Wannan wajen haɗa bulo ne, ga wajen zaman ɗaliban na yadda ake koya musu haɗa bulo da sauran su tarazo da kankare da tile da interlock. Ga duk injinan nan da ake amfani da su, duk kun ga gasu nan an haɗa injina, an siyo kayan aiki. Kuma har yanzu ɗin shi Aliko Dangoten yana nan yana burin in dai za a ci gaba, zai ci gaba da zuba nasa wajen. Waje fa duk yayi ƙura. To nan kuma wajen harkar walda ne, a ɗauki ƙarfe a haɗa da ƙarfe, sannan a kwarara masa wuta da chemical da iska ya haɗu.
Harkar walda, wanda yana ɗaya daga cikin gimshiki na duk wani waje da yake neman ci gaba. Gini za a yi, mota za a haɗa, kowane irin aiki za a yi, sau da dama yana buƙatar harkar walda. Wancan ƙaramin injin walda ne da shi ake fara koya ɗalibai. In suka iya kuma, sai a koya musu da babban injin. Shi wannan injin ɗin, kun ga coil ɗinsa a ciki yake, sai ya ringa towa yana shiga cikin wannan abin kamar bindiga. Coil ɗin ya kunna masa wuta, yana harbawa da iska da chemical da wuta, duk sai su narke a jiki, su narka abu. Ga kuma ɗakin ni da ya fi ma burge ni nan. Wannan ɗakin harkar mota ne, gyaran mota da ma ƙirƙirar mota idan ana so a ƙirƙira. Ga farko waɗannan abubuwa ne na taya, yadda ake gyaran taya da alignment. Sannan kuma duk wani ɓangare na jikin mota sai da aka warware shi, aka fito da shi, aka ajiye shi a gefe yadda za a koya wa ɗalibai su fahimce shi. Wannan harka ne ake ta sanyaya injin mota, saboda injin yana da zafi kuma yana buƙatar tsari da zai sanyaya shi, ruwa da 'yan abubuwa fluid iri-iri su sanya da shi. Wannan shi kuma harkar birki ake yi da handbrake, shi kuma anan ne aka warware shi. Waɗannan su kuma harkar su dashboard ne da circuit nan, duk abin da kake gani a gaban mota. Ga harkar wuta kuma da fitilun mota. Wannan harkar gearbox ne, yadda yake mu'amala da inji. Wannan kuma diesel engine ne, inji ne amma mai amfani da diesel. Ga kuma mai amfani da man fetur nan. Duk ana koya ɗalibai da ake amfani da su. Wannan hybrid ne, wato rabi inji rabi batir. Injin din shi yake cajirin batir din. Gashi da an bar shi yayi kura. Wannan shi kuma abin tapping window ne wanda ake dannawa, shi ma ana koya ɗalibai da suke. Wannan kuma mukulli ne da ƙofa, yadda yake aiki. Kun ga dai an warware komai da za a nuna wa ɗan talaka yadda wannan abu yake aiki, shi ma ya kirkira, ya arziki, ya ciyar da iyalansa gaba, ya ciyar da unguwansa gaba, ya ciyar da garinsa gaba. Amma an yi watsi da shi. Wannan harka ne ake ta fridge da AC. Yadda ana koya ɗalibai yadda za a yi gyaran firij, yadda za a ma haɗa AC ɗin, a gyara firij ɗin, a haɗa firij ɗin, duk waɗannan abubuwa da za mu iya. Irin masu sai da kankara ɗin nan lokacin azumi, yawanci duk irin wannan fasaha suke za su koya. Kun ga wannan AC unit ne na mota, gashi nan an bar shi duk yayi kura, maimakon a yi amfani da shi a koya wa ɗalibai, a koya wa mutane da yawa. Ga su nan barjik a cikin Kano yadda za su yi waɗannan abubuwa. 'Yan daba sun yi mana yawa, 'yan daba wasu ma za ka ga sun yi karatun amma sun shiga harkar daba. Duk nan ya kamata a zo a ta kawo su, ana koya musu dabaru iri-iri, abubuwa daban-daban suna koya. Shi na asibita su zama wani abu mai amfani a rayuwa.
Wai yanzu a ce mu Hausa muna da waje irin wannan, amma mun bar shi yana riɓewa, yana lalacewa saboda tsabar ba mu san darajar kanmu ba.
Ga ɗakin koyon technical drawing nan. Eh, wannan ba Ingila ba ne, ba America ba ne, ba Dubai ba ne, cikin birnin Kano ne a Zaria Road. Gashi nan kun ga a duk wani abu na fasaha sai an koyi yadda ake zana shi, duk wasu abubuwan na zamani da kuke amfani da su.
Malaman akwai su, ɗaliban akwai su, kayan aikin akwai su, buƙatar aikin akwai shi. Menene kaɗai ya rage babu? Ina so ku rubuta min a comment.